أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa wannan majalisi a wannan masallaci mai albarka da ke nan Road 1311 Team 1 Gwarinpa, Abuja, a cikin darasinmu na littafin Ashifa na babban malami al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Ba a manta ba, mun shiga fasali da ke magana akan tattaunawar malamai da Al-Qadi Iyad ya kawo wajen cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mi'raji, shin ya ga Allah subhanahu wata'ala ko kuma a'a bai gan shi ba. Mun ji maganar Nana Aisha inda take korewa, take cewa bai gan shi ba, amma ya ga mala'ika Jibrilu, wanda wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullah bin Mas'ud da Abu Huraira da wasu daga cikin malamai sun tafi akan wannan matafiya. Alqadi Iyad ya kawo bayanin kuma wasu sahabbai kamar Abdullah bin Abbas da wanda suka bi bayan suka ce a ya gan shi ido da ido. A wata ruwayar ta Abdullah bin Abbas ya gan shi da zuciyarsa. To muna cikin wannan bayanin ne kuma lokaci ya kure mana muka tsaya. To yau ma dai karatunmu zai ci gaba a cikin wannan bayanin ne. Alqadi Iyad zai kawo wasu dai bayanai da yake nuna wani abu daga cikin abin da malaman suka faɗa a baya. Wannan shine darasi na 57 tunda muka fara wannan littafi a yau Asabar 9 ga watan Safar ko hijira ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 shekara ta 2025. Karatun yana shafi na 188. 188. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Malam ya ce wa qad zakara al-qadi Abubakar fi asna'i ajwibatihi anil ayatayn ma ma'anahu. Babban malami al-qadi Abubakar, wato al-Baqillani kenan, ya ambata a cikin tsakiyar ba da amsa dangane da ayoyi guda biyu na cikin suratul Najmi, ko kuma ayoyi ɗaya a cikin Najmi da kuma wannan da take cikin suratul Araf, ma ma'anahu, ga ma'anar abin da ya faɗa. Yace anna Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ra'a Allah, ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin in za ku tuna ai ya kawo bayanin wannan aya ta cikin suratul Al-Araf, wanda aka yi bayanin munaja da miƙati na Annabi Musa. To sai Alqadi Abubakar Al-Baqillani yake cewa Annabi Musa alaihi salam ya ga Allah subhanahu wa ta'ala, haka shi ya fahimta. Falidhalika kharra sa'iqa, me dalili? Yake ai saboda haka Annabi Musa ya faɗi ya suma. Wa annal jabala, cewa shi ma wannan dutsen da Allah ya tajalli a kansa, shi ma ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Fasara dakkan, shi yasa ya rududduge ya zama gari kamar an nika shi. Bi idrakin, saboda wani idraki, khalaqahu Allahu lahu, da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta wa dutsen. Ya fahimci Allah ya halitta wa dutsen wani abu kamar na ji da fahimta, ya fahimta kuma har wato an ya rududduge. Wastanbata zalika, ya kuma ciro wannan ne inji Alqadi Iyad, wallahu alam, ya ce Allah ne masani, min qawlihi, daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walakin yanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Walakin sai dai da Allah da Annabi Musa alaihi salam yake cewa qala rabbi arini anzur ilaik, ka bani dama na ganka, sai Allah yake ce masa lan tarani, ba za ka gani. Walakin yanzur ila aljabali, sai dai yi duba zuwa ga dutsen nan, fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya tabbata a bigiransa bai canja ba, bai rujuddige ya zama kaman gari ba, to fa sawfa tarani, zaka gani.
Saboda haka sai dutse kuma bai tabbata ba. To shi Alqadi Abubakar wai ya yi istinbatin maganarsa daga cikin wannan ayar, sai yake fahimtar cewa ai dutsen ya ga Allah kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya ga Allah. Amma dai zahirin ayar hakikanin gaskiya ba haka yake nuna ba, domin ai cewa yi walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, sai ce me? Da yayin da ya zo miƙati Allah subhanahu wataala ya yi magana da shi, sai ya ce rabbi arini anzur ilayk, ka bani dama na ganka ko wani abu makamancin haka. Sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka gani. Kaga ai ayar, zahirin ayar ya kore ganin. To kenan babu wani tawili da zai tabbatar da wannan, illa iyaka fahimta ne shi Alqadi Abubakar, amma dai zahirin ayar ya saba wannan maganar gaskiya. Sai yasa Allah ma ya ce masa fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Thumma qala, sannan sai ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da ubangijinsa, ubangijin Annabi Musa shine Allah subhanahu wataala, yayi tajalli ga wannan dutse, ja'alahu dakkan, dutsen Allah ya sanya sai zama ya rujudduge, ya zama gari. Ko wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa alayhi salam ya faɗi ya suma. To kaga wannan zahirin ayar yana raddi dangane da abin da shi wannan malami ya fahimta. Saboda ka zahirin ayar shine Annabi Musa alaihi salam bai ga Allah subhanahu wataala ba, amma yayi magana da Allah subhanahu wataala. Allah ya masa magana kuma ya ji. Mun gane ko? Sannan dutse ma ya kasa ɗaukan tajalli ko kuma haske na Ubangiji subhanahu wataala, ya rududduge, wanda dutse kuma irin yanayin halittarsa ba irin yanayin halittar mutum ba ne, amma shi ma ya kasa ɗauka. To ka kenan ina ga ɗan adam zai iya ɗauka. To saboda haka abin da malamin nan ya faɗa fahimta ce, amma gaskiya zahirin ayar ya ture ta. Mun gane? Wa tajallihi lil jabal, ji shi alqadi din, bayanan Allah subhanahu wataala tajallin da ya ga dutsen, huwa zuhuruhu law, ai wai Allah ya bayyana a gare shi. Kaji shi tawilin sa ko? Tajallin ma'ana Allah ne ya bayyana, hatta ra'ahu, har ya gan shi, ala hadha alqawli, a bisa wannan zance na wannan malami. To ka kenan shi abin da yake so ya ce, in Annabi Musa da dutsen nan za su ga Allah, to me zai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ga Allah? Abin da wannan malamin yake tabbatarwa kenan. Ma'ana Alqadi Iyad yana koro maganganun malamai da suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, bayan ya koro maganganun sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. To wannan malamin Abubakar Al-Baqillani nan kusan sun rayu karni ɗaya da Alqadi Iyad, sa'anni ne ko kaman karni na biyar ko na abu makamancin haka. To kaga yana koro bayanin irin maganganun su wanda suke da irin wannan fahimta. In dai Annabi Musa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sama da shi, ko da a cikin ulul azmi minar rusul zai ga Allah a bisa ga fahimtar wannan malami, to kenan ai ba inda za a kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganin Allah subhanahu wataala. To amma dai kun ji abin da muka faɗa akan zahirin ayar da kuma abin da shi malamin ya fahimta, wallahu a'lam.
Lan tarani ɗin nan.
Yawwa.
Lan
Tufidu ta'bid, tufidu har abada.
Har abada.
A duniyan nan, yawwa, korewa a duniya. Na'am, shi ya kamata in yi wannan ƙarin bayani. Wa qala Jafar ibn Muhammad shagalahu bil jabal. Jafar bin Muhammad yake cewa Allah subhanahu wataala ya shagaltar da shi bil jabal, da dutse, hatta tajalla, har ya bayyana. Walaula zalika, inda ba dan haka ba, lama tasa'iqan, da Annabi Musa alaihi salam wato ainihin da ya mutu bila iqama, ba tare da ya tashi ba. Wa qawluhu hadha, wannan bayanin nasa, ya dullu, yana nuni ala anna Musa ra'ahu, cewa Annabi Musa alaihi salam ya ga Allah subhanahu wataala. Yace wa qad waqa li ba'd al-mufassirin fil jabal annahu ra'a. Bayani ma ya auku ga wasu daga cikin malaman tafsiri dangane da dutsen, cewa dutsen ya ga Allah subhanahu wataala. Duk dai masu irin ra'ayin wancan malamin farkon ne da suke tabbatar da ganin ga Annabi Musa alaihi salam da wannan dutse, domin su ƙara kafa hujja akan cewa Annabi alaihi salam shi ya fi cancanta da ya gani, in dai waɗannan su ma sun gani. Wa bi ru'yatil jabal lahu istadalla man qala bi ru'yati Muhammadin nabiyina lahu. Kun ji ba? Da ganin wannan dutsen ne ga Allah subhanahu wataala, duk wanda suke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah subhanahu wataala, da shi suke kafa hujja. Mun gane kamar yadda na faɗa. Ma'ana in dai Annabi Musa alaihi salam da dutsen nan za su ga Allah subhanahu wataala, to min babi aula Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya gan shi. Idh ja'alahu dalilan ala jawaz, domin sun sanya shi dalili akan halaccin haka din. Wala miryata fil jawaz, suka ce ai babu shakka ko kwanto a cikin halacci din. Idh laysa fil ayati nassun fil man'i, domin a cikin ayoyin babu wani nassi da ke hana abin har albat, har abada.
Wa amma wujubuhu lin nabiyina sallallahu alaihi wasallama, amma wajibcin sa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal qawlu bi annahu ra'ahu bi ainihi, da zance akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idonsa, falaysa fihi qati'un aidan wala nassun, ya ce babu wani abu mai yankewa a cikin sa har yanzu, babu kuma wani nassi da ke gwada haka yankakken nassi. Mun gane ko? Idhil mu'awwalu fihi, domin abin da ake dogaro a cikin wannan shine ala ayatai an-najm, a bisa ayoyi guda biyun nan ne na cikin suratul Najm ko, da inda yake cewa, da yake maganan ma zagal basar wa ma tsaga ko farkon wannan ayoyin da muka karanto a baya har zuwa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wattanazu'u fihi ma ma'thurun, jayayya ta malamai da sabanin su ai abin rawaitowa ne a cikin ayoyin guda biyu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wal ihtimalu lahumu mumkinun, suna da daman su ɗauki wani zance sabanin wani zance, suna da akwai ihtimali a cikin su. Wala asara qati'un, babu wani asar hadisi yankakke mutawatir wanda yake mutawatiri anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bidhalika, da haka. Ma'ana idan aka ce Abdullahi bin Abbas yana tabbatar da ganin ko na makamancin haka, to shi ma Mala Alqazi iya zai ba da amsa. Wa hadisi ibn Abbas khabarun, hadisin Abdullahi bin Abbas ai labari ne an itiqadihi, dangane da abin da shi ya kudurce ya yarda da shi, amma lam yusnidhu ila nabi, bai jingina shi ya sanya masa sanadi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Fa yajibu al-amalu bi itiqadihi mudammani, bi itiqadi mudammani, balantana ya zama wajibi ai aiki da abin da hadisin ya kunsa ai kudirce. Saboda haka Alqazi Iyad har yanzu yana ta kawo maka maganganun mana maganganun malamai akan gani ko kuma rashin gani. Wa misluhu hadis Abi Dharr, haka nan misalin sa ba, misalin hadisin Abi Dharr fi tafsir aya, dangane da fassara wannan aya ta cikin suratul Najm wanda muka kawo su muka yi ta maimaita su a satin da ya gabata. Fi tafsir al-aya. Wa hadisu Mu'adh, da kuma hadisin Mu'adh muhtamilun lit-ta'wil, shi kuma za a yi masa tawili. Wa huwa muttaribul isnadi wal matan, kuma yana da ittirabi a isnadinsa da mataninsa. Isnadi shine can din hadisi, matan kuma shine doron hadisi. To wannan hanyar hadisin da mataninsa duka akwai ittirabi. Shi muttarib shine hadisi wanda ya kasa tabbata akan sura ɗaya, ko a ce kaza a wata lafazin, a ce kaza a wani sanadin, a ambaci wasu mutane daban a wani sanadin, sai kaga ya kasa samun hanya guda ɗaya ko biyu ko uku. Yana da hanyoyi da yawa kuma daban-daban daban, yana da lafaza kuma daban, muttarib. To muttarib kuma yana cikin hadisai da ake raunanawa ko kamar yadda malaman hadisi suke tabbatarwa. Wa hadisu Abi Dharr al-akhar, hadisin Abu Dharr na wani daban kuma mukhtalifun, abun saɓani ne, muhtamilun, sannan akwai ihtimali, mushkilun, sannan mai rikitarwa ne. Mun wuce shi ma a baya. Domin mai faru ya an rawaito da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, sai ce nurun anna arahu, ai Allah haske ne, ta ya zan gan shi? Ma'ana akwai haske da zai iya shamaki tsakanina da shi, ba zan iya ganin shi ba. Kaga wata ruwayar. Wa haka ba'du shuyukhina, wasu malaman mu kuma sun hakaito annahu ruwa arwaito nawranun arahu, ko ka gani ma'anar su ɗaya amma lafazin ya canza, ma'ana kamar haske ne, ta ya zan gan shi? Kaga nurun anna arahu da kuma nawranun arahu, kaga a nan wancan lafazin na farko ya saba da wannan na biyu. Wa fi hadisihi al-akhar, a wani hadisin sa kuma daban shi Abu Dharr din, sa'altuhu, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin ya ga Allah? Fa qala, sai ce ra'aytu nuran, na ga haske ne. Kaga a nan gurin ma akwai lafaza uku, nurun anna arahu da nawranun arahu da kuma me ra'aytu nuran. To kaga wannan shine ittirabin da yake malam Alqadi Iyad yake bayani a cewa hadisin muttarib ya kasa zuwa da lafazi guda ɗaya, kuma matani sanadin shi ma akwai irin wannan. To kenan yana nuna kenan ko da hadisin nan yana kore gani, to hadisin ai me abin nan ne, muttaribi ne, ba za a kafa hujja da shi da kore ganin ba, ma akwai yiwuwar manzon Allah ya gani. Ma'ana Alqadi Iyad kaman yana tafiya tare da wanda suke ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wataala. Mun gane ko? To kaga matsala ce wanda take akwai saɓani, kuma itiqadi ne, da abin da zama aqida to dole a tsaya abin nan. Walaysa yumkinu lihtijaj bi wahidin minha ala sihhati ru'ya, ba zai yiwu a kafa hujja da ɗaya daga cikin waɗannan ruwayoyin ba bisa ingancin gani din. Fa in kana sahihu ra'aytu nuran, idan abin da ya inganta shine ra'aytu nuran, na ga haske, wa huwa qad akhbara To ya ba da labari annahu lam yara Allah, bai ga Allah subhanahu wataala ba. Wa inna ma ra'a nuran, domin kawai dai ya ga haske ne, mana'ahu, da ya hana shi, wa hajabahu, kuma ya sha makantar da shi an ru'yatin lahi ta'ala, daga ganin Allah subhanahu wataala. Wa ila hadha yarji'u qawluhu nurun anna arahu, zuwa ga wannan fassarar ne faɗin sa nurun anna arahu, shi ma ma'anarsa take komawa, ai kaifa arahu, ta yaya zan gan shi, ma hijabin nuri, tare da cewa akwai wato shamaki na haske, al-mughashsha lil basar, wanda yake iya rufe ido. Wa hadha misl ma fi hadisi al-akhar, wannan daidai yake da abin da ke cikin hadisi, wani hadisin daban da manzon Allah ya ce hijabuhu an-nur, shamakin da ke tsakaninmu da Allah shine haske. Mun gane ko? Hadisin yana cikin Sahih Muslim. Saboda haka dai akwai iskali, akwai bayani da yawa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wataala ko bai gan shi. Waɗanda suke tabbatar da gani sun kafa hujjoji da yawa, wanda suke tabbatar da rashin gani su ma sun kafa hujjoji da yawa. Amma dai ni a ƙarancin ilimi na, abin da nake ganin yawanci mutane suke tafiya a kai shine lalle bai gan shi ba din subhanahu wataala, domin da ya gan shi ba abin da zai hana Allah subhanahu wataala ya bayyana abu ko, domin Allah cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra ko sannan ya ce subhanalladhi asra bi abdi laylan min ila al-masjid al-aqsa, menene, linuriyahu min ayatina, domin mu nuna masa daga cikin ayoyinmu. To duka nassosin Qur'ani ba su nuna maganan gani ba, ga kuma abin da Nana Aisha take faɗa, duk da an ba da hujjoji akan abin da ta faɗa. Wallahu alam, wallahu alam. Saboda haka idan wani ya zo ya ce yana da itikadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wataala, Alqadi Iyad ya nuna mana akwai yiwuwar ya gan shi din. In kuma wani yake da itikadin akasin haka, to duka dai malamai sun faɗa. A ƙarancin ilimi na da bincike na, saboda amana ta ilimi, har yanzu ban ga suwaye suka yi tarjihi cewa rashin ganin ne yafi inganci ko kuma akasin haka ba ne. Wallahu a'lam. Fil hadith al-akhar, wani hadisin daban, lam arahu bi aini, kun ji ba, ban gan shi da ido na ba, walakin ra'aituhu bi qalbi marratayn, na gan shi da zuciyata sau biyu. Watala ya karanta thumma dana fatadalla, sannan sai ya kusanta, fatadalla ya ƙara matsawa. Wallahu ta'ala qadirun, ya ce Allah subhanahu ta'ala mai iko ne ala khalqil idrak, a bisa halittan al idrak, riska, alladhi fil basar, wanda ke cikin ido ko cikin gani, fil qalbi, a zuciya, au kayfa sha, ko kuma yanda yake so. La ilaha ghairu, don babu wani Allah sai Allah subhanahu ta'ala. Fa in warada hadisun, in wani hadisin ya zo, nassun bayyin, wanda yake nassi ne bayyananne, fil babi, a babi, utiqida, sai a iya kudurcewa da shi. Wa wajaba al-basiru ilayhi, kuma dole a tafi zuwa gare shi. Idh la istihalata fihi, domin babu abin da ke, ba wani abu da ke nuna abin ba zai yiwu ba. Wala mani a qat'iyyun yarudduhu, ba kuma wani hani yankakke da zai iya ture wannan. Wallahu al-muwaffiqu lis-sawab, sai ce Allah shine dai mai datar da mutane zuwa ga abin da yake daidai. Alqadi ya muka ga fahimci abin da ya koro a cikin wannan babi, kaman yana karkata zuwa ga wanda suke mai cewa suke tabbatar da ganin, amma shi ma a ƙarshe kuma bai yanke maganan ba, sai ya bar ta, ya ce kai, Allah dai shine masanin daidai. Mun gane ko? Duk da ilimin da Allah ya bashi, da yanda ya ringa kawo maganganun malamai, da yanda yake da ƙarfin bincike da faɗin leke-leke, amma dai shi ma bai yi tarjihi ba. Amma bayaninsa ya nuna ya fi karkata zuwa ga wanda suke ganin cewa me an gani din, shine ra'ayinsu Abdullahi bin Abbas. Ma'ana bai tafi akan ra'ayin suna na Aisha ba, Allah ya ƙara mata yarda. To kun ji dai wannan. Saboda kaga maganan Isra'i da Mi'raji mun ji. Dangane da Isra'i da Mi'raji, an yi shi da gangan jiki da ruhi, wannan kam an rinjayar cewa abin da fi inganci shi da gangan jiki da ruhi ake. Amma wannan matsalar ta cewa da aka yi Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah subhanahu wataala ko bai gan shi ba, to shi kuma wannan kuma sai ya zama akwai iskali. Alqazi Iyad ya karkata zuwa ga wanda suke cewa tabbatar da ganin, amma kuma daga baya shi ma kuma ya zo ya dan sallama, yake cewa wala mani qat'iyun yaruddu, sai ce wallahu almuwaffiqu lis-sawab. Amma dai ya fi karkata zuwa ga wanda suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Saboda haka in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ai ya kai matsayin ya gan shi ko? Yawwa, mun gane ko? In kuma bai gan shi din ba, to hikima ce ta Allah. Ba wai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai matsayin da zai ga Allah ba, domin Allah ya nuna mishi abubuwan da bai taɓa nuna wa kowa ba a mi'raji ko? Yana raye a duniya aka tafi da shi, aka nuna mishi wuta, aka nuna mishi aljanna, aka nuna masa annabawan da suka gabace shi, balma ya jagorance su, ya musu sallah sallallahu alaihi wasallam. Aka nuna mishi ma Azaban da ake wa 'yan wuta, har da wasu ma wanda aka faɗi wannan laifin su kaza ne, wannan laifin su kaza ne, sallallahu alaihi wasallam. Har ma kuma a wannan din ya ga wasu daga cikin al'ummansa cewa ya ga abin nan ɗinsu aljanna, ya zo dawo duniya kuma yake ba su labari. To kaga wanda yake da wannan matsayin, dan an ce ya samu wancan matsayin na ganin, ba abin mamaki ba ne ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun ji dai abin da Imam Al-Qadi Iyad ya kawo a nan, kuma wato ainihin ya rinjayar, kuma daga baya dai ya fawwala al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala. Al-faslu sadis, fasali na shida a cikin wannan babi, munajatuhu lillahi ta'ala, ganawarsa ga Allah subhanahu wata'ala. Shiwa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dai ana magana akan Isra'i da Mi'raji ko, domin ai ya gana da Allah, shi yasa ma har ya samu daman karɓo salloli ta da su ko, sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai yake gwada mana girman sallah kamar yadda muka faɗa ko, saboda muhimmancinta da girmanta, ba ma a aiko mala'ika ko a kawai a sauke ta a Qur'ani, a'a, sai da aka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da ita, aka yi taho da ita tun tana guda 50, aka yi ta ragewa har ta zama guda 5. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da ita, kuma aka ce mishi duk ya an fardanta biyar ɗin, amma duk wanda ya biyar ɗin yana da ladan 50 ɗin da aka fardanta a farko. To kaga wannan yana gwada muhimmancin sallah. Shi yasa su Ahmad bin Hanbal da malamai wanda suke da fahimta irin nasu suke kafirta duk wanda baya sallah, ko da ya yarda da shahadatu me Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasul, domin ai sallar take gaskata abin da ya faɗa da harshen sa din ya kudirce a ransa. In dai baya sallah, to wannan ya ƙaryata abin da harshen sa yake faɗa, zuciyarsa kuma ta kudirce na me, na shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Saboda haka tun da karɓo sallah ɗin nan yana gwada muhimmancin ta, yana gwada muhimmancin ta, ita ce take tabbatar da mutum musulmi ne ko kuma akasin haka, musamman ma sallar a cikin jami'i. Saboda haka sai yake wa amma ma warad, amma abin da ya zo fi hadhihi alqissa, a cikin wannan kissa, min munajatihi lillahi ta'ala, na daga ganawarsa ga Allah madaukakin sarki, shi manzon Allah din kenan ko, munajatihi damirin yana kuma manzon Allah ne, wa kalamihi, da yin magana da shi, da ma'ahu, tare da shi, bi qaulihi, da faɗin sa, fa auha ila abdihi ma auha, sai yayi wahayi zuwa ga bawansa abin da yayi wahayi ko ila ma tadammanatul ahadith, zuwa ga abin da hadisai da yawa suka kunsa. Fa aksarul mufassirin, ga khabar din, mafi yawancin malaman tafsiri, ala annal muhiya, sun tafi ne akan cewa wanda aka yi wanda yayi wahayin huwa Allah, shine Allah subhanahu wataala azza wa jalla, ila Jibril, zuwa ga malaika Jibrilu, wa Jibril, shi ko malaika Jibrilu, ila Muhammadin, zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ka kenan faɗin fa auha ila abdihi ma auha da aka karanta suratul najmi ko, ma wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa ko in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Sannan manzon Allah ko ya kusanta, fatadalla, ya ƙara matsuwa, fa kana qaba qausaini aw adna, sai ya zama tsakanin shi da Ubangiji kaman wato ainihin kwatankwacin taku biyu ne, ko kuma baka biyu ne, ko kuma abin da ya kasa da haka. Sai ce fa'auha ila abdihi ma auha, sai ya wahayi zuwa ga bawansa abin da ya wahayi. To Alqadi Iyad yake cewa mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa Allah ya yi wahayin zuwa ga malaika Jibrilu, malaika Jibrilu kuma ya isarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can din ma inda aka yi mi'raj. To kaga in haka ne, Alqadi Iyad kaga kenan ya dan ƙara ture bayanin shi na baya na maganan gani ɗin nan, tunda akwai dan shamaki a nan. Sai ya ce illa shuzuzan minhum, sai dai wanda suka bauɗe daga cikin malaman tafsiri, ma'ana shaz. An ce shaz shine mutum 10 su yi nan gurin, mutum ɗaya kuma sai ya zo ya yi nan. To wanda ya yi nan shi kaɗai shine shaz, ya bauɗe, bauɗaɗɗe kenan. Sai dai abin da ya zama shaz daga cikin malaman tafsiri, ma'ana kaɗan daga cikinsu. Fa zukira an Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, wannan daga cikin al-mazhaban su Ahlul Bait ko jikokin Sayyidina Ali. Qala, ce auha ilaihi, to ga yana ambatan shaz din, ya ce mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wahayin Allah ne yau malaika Jibrilu, malaika Jibrilu kuma isar manzon Allah, duk da a lokacin ma an yi mi'raji. Yace wannan shine mafi yawan magana malaman tafsiri. Sai ya ce sai dai shuzuzi na wanda abin da ya zama shaz, abin da ya zama bauɗe, ya bauɗe daga cikin mafi yawancin malaman tafsiri, kaman ra'ayi ko kuma mazhabar Ja'far bin Muhammad as-Sadiq. Qala, shi sai ya ce auha ilaihi bila wasita, ya masa wahayi ba tare da wasita, ma'ana ba malaika Jibril a tsakani. Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi direct, ya karanta ya gaya masa. Wa nahwahu, Akwai irin wannan ruwayar ma'anil Wasiti, daga wani malami al-Wasiti. Wa ila hadha dhahaba ba'd al-mutakallimin, zuwa ga wannan bayanin na Ja'far Muhammad bin Sadiq wasu daga cikin al-mutakallimin suka tafi, su ne malaman falsafa, malaman tauhidi amma da suka shigo da falsafa a ciki, suka tafi anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kallama rabbahu, yayi magana da ubangijinsa fil Isra, lokacin da ya Isra'i, ma'ana lokacin da wato ainihin yayi mi'raji, yayi magana da manzo da Allah subhanahu wataala baki da baki, babu wani abin nan, babu wani shamaki a tsakani, in ce shi da shi ko. Wa hukiya an al-Ash'ari, an hakaito wannan ma daga Abul Hasan al-Ash'ari, shi ma abin da ya faɗa kenan. Wa hakauhu, sun hakaito shi an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud ma, wa Ibn Abbas, da kuma Abdullahi bin Abbas, cewa an kharahu akharun, wasu daga cikin malamai daban kuma sun yi inkarin sa, suka ce a'a ba haka ba ne. Ma'ana kamar yanda a farkon karatun Alqadi Iyad ya ce mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wahayin akwai wasiɗa ta mala'ika Jibril, shine cewa an kharahu akharun, wasu daga cikin malamai sun yi inkari. Wa dhakara an-Naqash, ya ambato an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, fi qissatil Isra, a cikin kissan Isra'i din, anhu, daga gare shi sallallahu alaihi wasallam, fi qawli, faɗin sa, dana fatadalla, sannan sai thumma dana, sannan sai ya kusanta, fatadalla, ya ƙara matsowa dai ko. Qala, sai ya ce faraqani Jibril, malaika Jibril da ya tafi da ni can wato ainihin gaba da can Sidratul Muntaha, muka je inda ba zai iya wucewa ba, sai ya tafi ya bar ni, shi da faraqani, ya rabu da ni. Abokin rakiyan ma ya je inda watakila ba shi da ikon ya wuce, saboda haka sai ya tsaya, shine aka wuce da manzon Allah sallallahu shine ce faraqani Jibrilu fanqata'atil aswatu anni, sai na daina jin kowane irin sauti, duk suka yanke, duk wani communication sai na daina jin shi. Fa sami'tu kalama rabbi, sai na ji maganan Ubangiji na, huwa yaqulu, yana cewa li yahda'u raw'uka, wato ainihin tsoronka ya nutsu, ma'ana ka daina jin tsoro ya Rasulullah. Li yahda raw'uka ya Muhammad, ka daina jin tsoro, udnu udnu, kusanto kusanto. Mun gane ko? Wannan asar din kamar Imam al-Qurtubi ya kawo shi a cikin tafsirin sa, saboda haka kaga a wannan kenan. Saboda haka wanda suke wato ainihin inkari ko wani abu makamancin haka suna kafa hujja da wannan, ma'ana malaka Jibril ya rabu da shi har ya zama sai tsakanin shi da malaka Jibril. Wanda suke ganin cewa akwai wannan maganan ba tare da wasiɗa ba, to suna kafa hujja da wannan asar ɗin kenan. Duk da dai shi Imam al-Qurtubi da ya kawo shi, shi malamin da yake dan taliki a ƙasa bai zo yayi maganan ingancin sa ko rashin haka ba, amma dai ce Qurtubi ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Mun gane ko? Almuhim, a jumhurin mufassirin, mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wahayin akwai wasiɗa tsakani wannan ganawar da aka yi mi'rajin ko, wasu kuma sun tafi akan cewa babu wato ainihin wasiɗa. Wa fi hadisi Anas fil Isra, a cikin hadisin Anas a cikin Isra'i din nahu minhu, akwai wani mai kama da irin wannan. Wa qad tajju fi hadha, sun kafa hujja a cikin wannan fahimtar bi qawlihi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Shura ƙarshe ƙarshe, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu aliyyun Hakim. Ai bai cancanta ba ga wani mutum, ko waye shi kuwa, li basharin aka ce, sai aka tanwini a cikin siyaki na korewa ka kenan, kowaye kenan, babu wani mutum bashar, in dai mutum ne, shine ma'anan bashar. Bai cancanta ba, bai dace a gare shi ba, ba zai yiwu ba a gare shi an yukallimahu Allah, Allah ya masa ya magana da shi, shi da shi ba, illa wahyan, sai dai in yi masa wahayi ɗaya kenan, aw min wara'i hijab, ko kuma tsakanin ce zama akwai hijabi, ta bayan hijabi, bayan wani mai shamaki, aw yursila rasulan, ko kuma ya aiko masa manzo, shine mala'ika, fa yuhiya bi iznihi ma yasha, sai ya wahayin abin da ya so da izinin Allah. Mala'ikan ya kawo ma annabin abin da ya so, amma bi izni, da izinin Allah subhanahu wataala. Saboda haka sun kafa hujja su masu korewa din, ganin cewa wai an yi maganan, wanda suke ganin cewa ba a yi magana direct ba yau, wato suna kafa hujja da wannan. Saboda haka ita ma wannan matsala akwai me, akwai iskali a ciki, akwai kuma saɓanin wato ainihin malamai. Kaga dai abin da Allah ya faɗa, wannan kuma sura ce wadda take wato ainihin Makkiya, amma dai Annabi Musa kaga aya ta tabbatar da cewa Allah ya magana da shi ko? To ka kenan kila bashar din akwai istisna, akwai bashar din da Allah zai iya magana da shi, wallahu a'lam. Saboda haka faqalu, sai suka ce hiya ala salasatu aqsam, wannan zance da Allah zai wa bayansa ta kasu kaso uku. Na farko min wara'i hijab, akwai daga bayan hijabi, ka taklimi Musa, kamar maganan da yayi wa Annabi Musa alaihi salam. Kaga ai bai gan shi ba, ai ya ce ba zai gan shi kuma bai gan shi ba, amma yayi magana da shi ya ji. Wa bi irsalil mala'ika, da kuma aiko mala'ika, ka hali jami'il anbiya, na biyu kenan ko, kaman halin mafi yawancin annabawa, domin mala'ika aika aikowa sai ya musu wahayi, ya gaya musu gashi. Wa aksari ahwal nabiyina, sadda kuma mafi yawancin halayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin akwai halayen wahayi da aka rawaito, malaman sira suka rawaito ko na annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ko dai mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da shi a cikin mafarki. Dai mafarkin annabawa suna bacci amma zuciyarsu ba ta bacci, saboda haka zai zo a cikin bacci ya sanar da shi, kaga hali ɗaya kenan. Ko kuma ya zo masa a siffa ta me, siffa ta wani mutum, wanda so da yawa yakan zo a siffan wani sahabi, Dihatul Kalabi ko da wani sahabi kyakkyawa. To mala'ika Jibril yakan zo da siffansa ya gaya wa annabi abu ya tafi, sai sahabbai su tsammanin Dihiya ne, sai annabi ya ce musu ba shi ba ne, mala'ika Jibril ne. Kaga yayi canza kamansa kenan. Ko kuma ya zo masa ta me, wato ainihin a siffansa ta mala'ikan, wanda wannan kuma ba shi da yawa. Saboda haka abin da ya fi yawa ko dai a aiko mala'ikan ya zo ya gaya masa, ko kuma zai gaya masa a cikin mafarki, amma ya gan shi a irin siffansa ɗin, to wannan kuma ba shi da yawa, domin siffa ce mai ba da tsoro wanda ba koyaushe mala'ika Jibril yake bayyana ga annabi sallallahu alaihi wasallam da ita ba. Saboda haka sai yake cewa wa ka hali jami'il anbiya, kaman halin dukkanin annabawa, wa aksari ahwali nabi, da mafi yawan halayen annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa wajen shi. Asalisu na uku, qaulu faɗin sa wahayan, wahayi shine na uku. Kaga dai na farko shine kamar yadda ayat ta faɗa ko, ya wara'i hijab, ko aiko mala'ika shine aw yursilu rasulan, yursilu rasulan kenan ko kuma wahayan kamar yadda ya ce an yukallima Allah illa wahayan. Ma'ana hanya uku ne Allah zai yi wa dan adam magana ko, daga cikin bayin da ya zaba, annabawa kenan fa yan uwa, annabawa ko manzanni, banda wani mutum ordinary mutum ko, eh ba wani ordinary mutum da ya zo ya ce Allah ya mishi wahayi, sai dai Allah ya kinsa maka abu ko, Allah ya kinsa maka abu ka zo ka faɗa kuma ya zama alkhairi. Duk wahayin da ake cewa a Qur'ani yau ilhama shine kamar yadda ake faɗa na annabi, na mahaifiyar Annabi Musa ko, auhayna ila ummi Musa an ardi, wannan kinsa mata ake ko, wa auha rabbuka ila nahli ko, kaga wannan ilhama ne, an mata ilhami ne, amma ba wai za a aiko mala'ika a mata wahayi irin yadda ake wa annabawa ba. Domin wasu suna kafa hujja da wannan sai su yawaita annabawa su ce ai wani ma masa wahayi, ai annabi ne. To yanzu kuda ma kenan sai a ce annabi in aka tafi bisa ga wannan zancen. Saboda haka wahayin da ake nufi wannan ana nufin wato ainihin Allah yana kinsa musu, Allah ya kinsa wa ƙudan zuma ya riƙi aljibali ko buyutan ko da bishiyoyi da sauransu, yayi kaza yayi kaza har ya samar da abin sha mai zaƙi, saɓanin sauran dabbobi da mutane da suke fitar da abin da suka ci ya zama mai wari, ita kuma zuma sai ta fitar da abu wanda yake mai ƙanshi mai zaƙi wanda kowa yana sha'awar ya sha. Wannan hikima ce ta Allah da kuma iko irin nashi subhanahu wata'ala. Na'am. To saboda haka na ukun shine wahayi din. Walam yabqa min taqsimi suwaril kalami, ba abin da ya rage daga rabe-raben surori na zance illa al-mushafahatu, sai dai magana baki da baki, ma al-mushahada tare da gani, ma'ana kuma bai zo a cikin wannan ayar ba. Wa qad qila, wasu ma sun ce alwayu huna, abin da ake nufi da wahayi an huwa ma yulqihi fi qalbi nabi, shine abin da Allah yake sanyawa a zuciyar annabi sallallahu annabi duna wasiɗa, ba tare da wasiɗa ba, shine yake nufi da aw yusul rasul ma kana lil bashar an yukallima Allah illa wahyan, ma'ana abin da Allah yake jefawa a zukatan annabi ba tare da wasiɗa ba. Wa qad dhakara Abu Bakr al-Bazzar, al-Imam al-Bazzar ko yana da littafi Musnad al-Bazzar, an Ali daga Sayyidina Ali fi hadith al-Isra, a cikin hadisin Isra'i da Miraji, ma huwa awda, abin da yake yafi fitowa fili fi sama'in nabiyyi, wajen jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam li kalamillah, ga maganan Allah subhanahu wa ta'ala, min al-aya, daga ayan, fa zakara fi, sai ambata, fa qala al-malak, sai mala'ika ya ce Allahu akbar, Allahu akbar a lokacin ko, fa qila li, sai aka ce da ni min wara'il hijab, daga bayan hijabi, Sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya. Ana akbaru, ana akbaru, ni ne mafi girma, ni ne mafi girma. Wa qala fi sa'ir kalimatil adhan misal zalik, a cikin dukkanin sauran kalmomin kiran sallah in mala'ika ya faɗa, idan mala'ika ya faɗa sai daga bayan hijabi sai a ce manzon Allah ga yanda mala'ikan ya faɗa haka ne, a ƙara tabbatarwa. Mun gane ko? Wa yaji'ul kalam fi mushkili hadain alhadisain, zance yana zuwa, zance zai zo a cikin wato ainihin mushkila ko kuma rikicin waɗannan hadisan guda biyu, fil fasli ba da haza, a fasalin da ke bayan wannan, ma yushbihuhu, tare da abin da ke kama da shi. Wa fi awwal faslin min albabi minhu, a cikin farkon fasali daga cikin babin ma akwai irin wannan bayani. Ma'ana hadisin, wannan hadisin duk da dai hadisin malamai su inganta shi, sun ce Bazzar ya fitar da shi a cikin Musnad, amma suka ce hadisin, malamai suka ce la na'lamuhu yurwa bi hadha al-lafzi, ba mu san an rawaito shi da wannan lafazin ba illa an Ali, daga Sayyidina Ali, illa bi hadha al-isnad, sai da wannan sanadin. To a cikin sanadin akwai Ziyad bin al-Munzir, shi kuma Ziyad bin al-Munzir shi'i, akwai shi'a tare da shi, shi amma wanda suke rafida mummuna. Wa qad rawa anhu Marwan bin Muawiya wa ghayruhu. Wa qala al-Haythami fi al-Mujma', Imam al-Haythami a cikin Majma' az-Zawaid wa Manba' al-Fawaid ya ce akhrajahu al-Bazzar, ya ce wa fihi Ziyad bin al-Munzir, akwai Ziyad bin al-Munzir a cikin isnadin hadisin, wa huwa mujma'un ala dhafi, an yi ijma'i akan cewa yana da rauni. Wa qala al-Allamah al-Albani rahimahullah fil Isra wal Miraj, qultu fil Mujma', a cikin Mujma', wa huwa mujma'un ala dhafi, an yi ijma'i akan rauninsa. Wa fi taqrib, a cikin Taqrib at-Tahzib na Imam Ibn Hajar, rafidi, ya ce ai mutumin ma dan shi'a ne, shi amma ba rafidi. Kazzabahu Yahya bin Ma'in, Yahya dan Ma'in ya karyata shi, daga cikin manyan manyan malaman hadisi, sa'o'in Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Saboda haka fal hadisu da'ifun jiddan, hadisin yana da rauni matuƙa. Wa alamatul wad'i alaihi, kai akwai alaman cewa ma kirkiran hadisin a ciki yake, akwai alamomi da yawa da suke gwada haka. Mun gane ko? To kaga wannan hadisi ma kenan ba zai zama wato ainihin hujja ba. Ala ayi halin, kamar yadda na faɗa, munajacin nan da yin magana da Allah subhanahu wataala, shi ma akwai zantuttukan malamai guda biyu. Wasu suna ganin magana ne direct, wasu kuma suna ganin me akwai wasiɗa a tsakani, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo, domin bayani ne, ilimi ne ya kawo. Saboda haka idan mutum ya ce bayani ne direct, ba zai yi, bai yi laifi ba, domin kuma kamar wasu hadisai kamar na Isra'il suna gwada haka din. In mutum ya faɗi akasin haka, to saboda watakila dai abin da malamai suka sake faɗa nan, wallahu alam. Mun gane ko? Saboda haka sai Alqadi Iyad waɗannan hadisin ya ce zai kawo wani bayani da zai yi magana a kansu. Wa kalamullahi ta'ala, zancen Allah subhanahu wa ta'ala, li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man iktassahu, da kuma waɗanda Allah ya keɓance su, min anbiya'i, daga annabawan, sai ce ja'izun, abu ne wanda yake halal, ghairi mumtani, ba wani abu ne abun kin yiwuwa ba, aqlan, a hankali. Eh mana, abu ne wanda yake ja'iz, kamar yadda Alqadi ya faɗa, ma'ana umuman ja'iz, ya halatta, ma'ana ba buƙatan kenan a zo na ma a ringa wannan jayayyan. Wala warada fi shar'i qati'un yamna'uhu, bai zo ba a shari'a wani yankakken dalili da zai hana hakan. An ce abu qati, yankakke, ko dai aya ko hadisi mutawatiri ko hadisin da babu kora a kansa, wanda ba a sa a jabato, ya ce a shari'a babu aya da ta gwada me cewa ba za a iya magana da manzon Allah ko wani annabi direct ba, sannan babu wani hadisi yankakke. Saboda shi sa yake wa kalamullahi ta'ala li Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man iktasahu min anbiya'i jaizun, ya ce ai ya halatta, ghairi mumtani'in aqlan, ba abu ne wanda yake ba zai yiwu ba a hankali. Yace wala warada fi shar'i qati'un yamna'uhu, babu wani abu da ya zo a shari'a yankakke da zai hana haka. Ka kenan abin da yafi kyau, Alqadi Iyad abin da yake karkata a kansa yake rinjayarwa shine lalle maganan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Allah subhanahu wataala wajen mi'raji magana ce direct magana. Mun gane ko? Mana in an iya kore gani, to maganan ba za ta koru ba. Shine abin da yake faɗa, domin abu ne da yake cewa ja'izi. Mun gane ki. Fa in sahha fi zalika khabar, idan wani hadisi ya inganta haka, itumi da alai, sai a dogara da shi. Yace wa kalamu ta'ala li Musa, maganan Allah subhanahu wataala ga annabi Musa alaihi salam, ka'in, abu ne da ya kasance, haqqun, kuma gaskiya ne, maqtu'un bi, yankakke ne, babu shakka a ciki. Nassa zalika fil kitabi, ya nassanta haka a cikin Alqur'ani. Alkitab da alif da lam, ma'ana cikin littafin na shine Alqur'ani mai girma. Domin Allah cewa walamma ja'a Musa li miqatihi ko wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya magana da shi. Yace wa akkadahu bil masdar, ma ya ƙarfafa shi da masdar, shine faɗin sa wa kallama Allah Musa takliman, domin takliman masdar ne, kallama yukallimu takliman.
Kaga wannan taklima da an zo da shi saboda ƙarfafa magana, kaga tawkid ne lafzi, kamar yadda malaman nahu suke faɗa. Kaga kenan ba abin da zai kore maganan da Allah ya da Annabi Musa, ba wani tawili da zai kore shi. To kenan in dai za a yi magana da Annabi Musa, a yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam direct, shi ya fi cancanta. Mun gane? Ma'ana Alqadi Iyad ya karkata zuwa ga me? Maganan cewa babu wasida a maganan ko? Shine kamar yadda Annabi Musa maganan shi ma babu wasida, sai dai babu ru'ya, bai gani ba ko? Shine wa aqadahu bil masdar, masdar din shine faɗin sa takliman a cikin suratul Nisa ƙarshe ƙarshe. Wannan dalili ne alal haqiqa akan cewa wannan maganan ta haqiqa ce, ba wai magana ce wadda take akwai wato ainihin shamaki ko wani abu makamancin haka ba. Wa rafa'a makanahu ala ma warada fil hadisi fi samai sabi'a bi sababi kalami. Kaga wani ƙarin hujja, Allah ya ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa yanda ya zo a cikin hadisin Isra'in, ya ɗaukaka shi fi sama'i sabi'a har zuwa sama ta bakwai. Me yasa ya kai shi wannan? Bi sababi kalami, saboda ai magana da shi din ne. Mun gane ko? Yawwa, to ka gani, saboda haka shine wa rafa'a Muhammadan fawqa hadha kullihi, ya ɗaukaka annabi Muhammad sama da haka gabaki ɗaya, hatta balaga mustawa, har ya kai wani matsayi, wa sami'a sarifal aqal, har yake jin karan alƙalamin kudura ma, kamar yadda wasu rawayoyi suke faɗa. Fa kaifa yastahilu fi haqqi hadha, kai ita ya za a kore a cikin haƙƙin wannan, aw yub'adu, ko a nesanta sama'ul kalam, jin zance. Alqadi kaga a nan yayi me abin da ake cewa tarjihi, ya kawo matsalolin sai ya tarjihi. Ma'anan tarjihi shine rinjayar da abin da yake ganin yafi inganci, shine wato ainihin zancen nan an yi shi direct ne, babu wani wasiɗa. Kuma gaskiya ni ma haka na fi karkata. Sai ce fa subhana, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala, man khassa, wanda ya keɓance, man sha'a, wanda ya so, bi ma sha'a, da abin da ya so. Eh, Allah ya keɓance kowa da abin da ya so. Waja'ala ba'dhum fawqa ba'd, kuma ya sanya wasun su akan wasu darajat a wajen daraja, ma'ana wasu annabawan ya sanya sun fi wasu daraja, kamar yadda mutane ma ordinary mutane wani ya fi wani daraja. Mun gane ko? Saboda haka kaga a nan Alqadi Iyad sabanin mas'ala ta gani ko, amma matsala ta munajaci da magana direct ya rinjayar da cewa an yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam direct. Wannan sai ke ƙara gwada matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yi magana da Annabi Musa, to a shi a duniyar nan aka yi magana da shi, a Turi Sina ko a ƙasar Masar. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da za a yi magana da shi sai aka raba shi da duniyar ma, aka tafi da shi can sama ta bakwai, har ma aka wuce inda mala'ika Jibril wataƙila baya zuwa. To wannan kaga shine ƙarin fifiko wato ainihin akan abu. Shi sa Alqadi ya rikita fa subhana man khassa man sha'a bima sha'a, sarki ya tabbata ga wanda ya keɓance wanda yake so da abin da yake so. Ma'ana ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ji da yin magana da shi fiye da yanda yawa Annabi Musa, ta yanda sai da ya ɗauke shi ya tafi da shi shi na sama can ta bakwai, har ma ya wuce, har ma ya je ya ga Sidratul Muntaha ko. Waja'ala ba'dhum fawqa ba'din darajat, kuma tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya sanya darajoji tsakanin sama da wasu su, tsakanin annabawan, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. Mun gane ku? Kenan akwai tarjihi a cikin wannan matsala. Idan Allah kai mu mako mai zuwa sai mu je kuma matsala akan dunuwi wal qurb ɗin nan ko, eh, za mu ji shi kuma kusanci, matsowa kusan nan, dunuwi da qurbin da aka faɗa a cikin summa da na fatadalla, shi kuma za mu ji tattaunawa malami akai. Wannan littafi ne dama da aka keɓance shi aka rubuta shi don bayani akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya kamata al'umma su sani akan shi, me ya kamata su jingina masa, me kuma bai kamata a jingina masa ba. Akan haka aka rubuta wannan littafi saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa ba a cikin ladan gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Allah ka kiyaye mana imanin mu, ka kiyaye mana addinin mu. Allah muna roƙonka ka tashe mu a cikin bayinka wanda suke nagari, ka tashe mu bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka kare mu fitinar rayuwa, Allah ka kare mu fitinar mutuwa, Allah muna roƙonka ka kare mu fitinar kabari. Allah ka tsare mana addinin mu, ya Allah ka tsare mana addinin mu. Allah ka tabbatar da mu bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Allah kai kaɗai zaka iya magance mana abin da yake damun mu a wannan ƙasa ta mu. Allah ka magance mana. Allah muna tuba zuwa gare ka. Allah kai kaɗai ne mai ƙarfi, Allah kai kaɗai ne mai hikima, Allah kai kaɗai ne mai iko. Allah ka nuna mana ikon ka akan waɗannan da suka damu mutane. Allah ka zauna da mu lafiya, ka da mana da aminci a hanyoyinmu, ka da mana da aminci a gonakinmu, ka da mana da aminci a kasuwanninmu, ka da mana da aminci a yankinmu gabaki ɗaya. Allah muna tuba zuwa gare ka. Allah muna tuba zuwa gare ka. Allah ka kawo mana damuna mai amfani mai albarka. Allah ka yaye mana dukkanin fitintinu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin Wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum shaykh.